Wani malami ya yi wa ɗan Bello kaca-kaca yayin gabatar da wa'azinsa.
Ko wani ya zauna a Germany ko a China yake ne, ya ɗauko ce ga makarantar da nake koyar da 'ya'yan wasu, ga hoton makarantar da ake koyar da 'ya'yana, ga ajin da nake kaza, ga wane ne kaza, yana comparison tsakanin China da Nigeria. Yayi yawwa, sai ya concluding cewa ai China ɗin nan sun samu irin wayannan ci gaba ne saboda akwai shugabanci na adalci. Wannan an samu ci baya ne saboda ba shugabanci na adalci. Don haka meye mafita? Mafitan shine a zo a yi bore wa gwamnatocin mutum da ba sa adalci, a fito kan titi. Wai iya tunaninsa kenan. Alhali mu muna ce masa ne, idan aka fito kan titin nan, waɗanda za a zo su yi gadinka, ‘yan aiken wanda suka yi wancan jahilcin da bindiga ne a hannunsu, kai kuma da kwali ne a hannunka, kuma ka ce wai a fito a tara. Don Allah an yi tunani mai kyau? In ka matsa ce to amma dai yanzu addini ya ce mana mu yi shiru, duk abin da muka gani kar mu yi magana, ko an cuce mu ma mu yi shiru. Kaga wannan sentence ɗin kuma an faɗe shi ne domin a wautar da addini, a gwada cewa addini ba ci gaba, addini ba zai sama maka mafita ba. Iya ƙarshen abin da mai addini zai yi shine ya ce maka ka yi haƙuri, don haka bai baka mafita ba. Kaga irin wayannan kalamai a haka kawai sai ga kaman gaskiya ne, alhali ba gaskiya ba ne. Sai ka duba in ka ƙi yin haƙurin da ka iya faɗan? Eh? Haka iya ba. Kuma waye ya baka shawaran ka yi haƙuri? Ina ce wanda ya zo da shiriya ne. To Allah ta'ala ya sauwaƙe.